Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu. ‘Ya'yan mijina ne, kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'a, wai biyu ta haifa? Kai mamin Walid ta gyaɗa mata tana murmushi. Kai alhamdulillah, masha Allah, tabbas Ubangiji ne mai yin kyauta da ƙarawa. Gaskiya na yi farin ciki sosai da haihuwar na, Ubangiji ya raya su. Ammi ta faɗa tana miƙa hannu ta amshi na hannun mai jegon. Da amin maman Walid ta amsa. Lokacin ne kuma suka ji tsayuwar mota. Yana kashe motar ya nufo cikin gidan. Kai tsaye shi ma ciki ya nufo, yana shigowa ya nufi ɗakin. Turawa ya shiga, ai sandarewa ya tsaye yana kallon jariran. Juyawa yana kallon su, ganin murmushi a fuskar su ne tabbatar mai ba gizo idan shi ke yi mai ba. Cike da mamaki ya ce, wai da gaske ta haihu kuma biyu ta haifa? Ga zahiri kuwa ka gani? Ammi ta bashi amsa tana murmushi. Ƙarasa shigowa ya fuskar shi cike da annuri. Guri ya samu ya zauna yana leƙa fuskar jariran. Hannu ya ɗaga sama yana godiya ga Allah. Miƙa mai macen aka yi cike da ɗoki ya sa hannu ya amshe ta. Tabbas duk wanda ya gan shi a lokacin sai ya fahimci yana cikin tsananin farin ciki. Ita kanta Ami ba taɓa ganin farin ciki sosai akan fuskar shi ba kamar na yau. Balle kuma Salaha sosai ta fahimci yayi murna da haihuwar. Miƙa hannu ya yi aka bashi namijin, haɗa sai ya rungume a jikin shi yana jin wata irin soyayyar yaran na ratsa duk wani sashi na jikin shi. Ji yake kamar ya tsaga jikin shi ya saka su a ciki don so. Ya ɗau lokaci sosai rungume da su har sai da 'yan barka suka fara shigowa sannan Ammi ta ce, to ai sai ka kawo su a gansu, ba ƙwace masu za a yi ba. Sai lokacin ya miƙa mata su yana murmushi. Tashi ya fice a ɗakin ganin 'yan uwan Salahan sun soma shigowa ɗakin. Cike da jin daɗi yake amsa barkar da suke yi mai. Fita ya yi shi ma. Ya shige ɗaya ɗakin har ya shiga sai kuma ya fito ya dawo. Sallama ya a bakin ƙofar ganin da mutane a ciki. Ammi ce ta taso ta leƙo. Ammi, dama tambayar ki zan in akwai abin da ake buƙata sai a faɗa min yanzu in siyo. Girgiza kai Ammi ta yi sannan ta ce, ba abin da za a siyo sai dai ko zuwa gobe sai mu ga me ya dace a nema. Yanzu dai asibiti za mu je don su duba ta su duba jariran. In an tabbatar suna lafiya shikenan, dama hakan muke son ji. To bari in kai ku, kun shirya yanzu? Ya faɗa. Eh, a shirye muke, amma yanzu da baƙi in sun tafi sai mu je ɗin. Kai ya gyaɗa sannan ya juya ya koma ɗakin, ita ma shigewa ta yi ciki. Ai kuwa sai bayan la'asar sannan duk aka tafi. A lokacin ne suka tafi asibitin. Gwada suka je an yi duk anu-anun da za a yi, amma dukkansu suna lafiya. Magunguna kawai suka rubuta mata waɗanda za ta sha. A nan asibitin suka siyi maganin sannan suka taho gida. Bayan sun koma ne Ammi ta fara shirin tafiya don an kusa magariba. Sallama ta yi wa Salaha da nufin gobe za ta dawo, godiya ta yi mata sannan Ammi ta fito ta tafi. Sala ne ya rako ta har gun motarta. Direban da ta zo da shi ya shiga ya tayar suka tafi. Ciki ya koma shi kuma a lokacin ya samu damar ganin yaran sosai. Sosai yake jinjina mata na dauriyar da ta yi. Dan ya zauna suna ɗan taɓa fira. Jariran kuwa ya haɗa duka ya rungume ya ƙi ajiye su. Ji yake kamar ya haɗiye su don so. Ita kanta sosai ta ƙara samun mazauni a zuciyar shi. Don ta haifa mai abin da yake son gani a rayuwar shi, wato 'ya'yan shi. Din ya tambaye ta wani suna za a saka wa jariran. Ce mai ta yi, a saka musu sunan Ammi da Abbi, wato iyayen Sale. A'a, a saka ɗaya a ɓangare na, a saka ɗaya a ɓangaren ki. Ai cewa kai in zaɓa, to ni na ce a saka sunansu ai duk ɗaya ne, ni ma iyayena ne. Nan gaba idan na kuma haihuwa sai a saka a ɓangare na. Ya ji daɗin maganar tata nan ya ce, shi kenan tunda kin ce haka Allah ya musu albarka. Da amin ta amsa. A nan kuwa ya yi musu huɗuba da sunan iyayen shi. Haka fa aka ci gaba da zuwa ganin jariran ta kowane ɓangare banda abokan arziki da suke zuwa barkar suma. Kulawa kuwa sosai suke samunta daga gurin mai gidan da kuma Ammi. Dan sosai suke ba su kulawa nan aka shiga tanadin suna. Sun yi gayya sosai, kowa ya ci burin sunan. Haka ranar suna ta zagayo inda yaran suka ci suna Fatima da Mukutar. Amma za ana kiran su Hanif da Hanifa. An yi haɗaɗɗen taron suna don a harabar gidan aka yi taron. Inda aka sa rumfuna da kujeru, aka kawo lemuka da ruwa, ga girke-girke da aka yi. Banda kalanda da jakunkuna da aka bugo hoton jariran a jiki. Mai jego da twins ɗinta sun sha kyau sai canza shiga suke yi.
Suna kam yayi albarka don kamar biki haka mutane ke ta tururuwar zuwa. Haka aka yi taro aka tashi lafiya, inda kowa ya tafi da abubuwan da aka raba a gurin. Mai jego kuwa sosai ta samu alkhairi daga mutane. Zuwa dare kowa ya watse sai 'yan tsiraru 'yan uwanta da za su yi aikin nama washe gari. Washe gari kuwa aka yi suyar nama aka rarraba aka fitarwa kowa nashi. A ranar kowacce ta tafi sai fatan Allah ya raya Hanif da Hanifa. Haka fa suka ci gaba da renon yaran nasu, masha Allah jikin girma ne da su. Dan watan su 5 suka yi wayo sosai, in ka gansu sai ka ce sun shekara. Suna girma, kyawun su na ƙara fitowa. Lokacin da suka shiga shekara kuwa har sun fara tafiya. Sai dai tun a lokacin suke da kazar-kazar don ɓarna ba wadda ba sa yi mata. In dai hannunsu zai kai waje sai sun fusgo ko menene sun lalata shi. A lokacin da suka shekara 2 ne ƙin jin su yayi gaba don sosai suke da ƙiriniya. A lokacin ne Sala yake ƙoƙarin hana su ko yi musu tsawa. Sai dai sam mahaifinsu baya bari. Don in dai yana nan suka yi mata ɓarna bata isa ta yi magana ba. Sai ya ce ai yara ne za su daina. In kuma za ta yi faɗa ya ce kar ta takura su. Yaran shi tun ba su mallaki hankalinsu ba. In sun lalata ko menene ma ta sanar mai zai sai mata wani. Suna ƙara wayo rashin jin suna yin gaba. A lokacin ne abin ya fara damunta. Ko da suka yi shekara 2 ta ce za ta yaye su, cewa bai yadda a yaye su yanzu ba. Sai da ta sanarwa Ammi ta kira shi ta yi mai bayani ba a shayar da yara sama da shekara 2 sannan ya bari aka yaye su. Kuma ya ce fur ba za a kai su wani gurin yaye ba, a bar su a nan. Haka ta yaye su amma ta ci wuya don sosai suke rigima ga rashin jin su da ya ƙaru. Lokacin da suka cika shekara 3 ne ta ga har lokacin baya bari a tsawatar musu, gashi ta yi iyayen ta ya ƙi bari. Hakan ne yasa ta je ta sanarwa Ammi komai. Ai kuwa sosai ran Ammi ya ɓaci, nan ta kira shi akan ya zo tana son ganin shi. Ai kuwa da ya zo ta yi mai faɗa sosai, nan ta dinga nuna mai ice tun yana ɗanye ake tanƙwara shi. Kuma hakan ba gata yake yi musu ba. Dan ya nuna kamar ya ɗauka, amma da ya koma gida ita ya dinga yi wa faɗa akan dan me za ta kai ƙarar shi. Shi ba zai takura yaran shi ba, nan gaba da kansu za su daina. Kuma kar ta sake ta kuma kai ƙarar shi gidansu. Haka tana ji tana gani ta zuba ido yaran na abin da suke so ba ta da damar magana. Dan ko ita da ta haife su bata isa ta yi iko da su ba, nuna yake ai ya fi ta son su. Suna shiga shekara ta 4 aka sanya su makaranta. Kasancewar sun yi baki sosai kuma in ka gansu sai ka ce sun yi shekara 5 ko 6. Fara zuwa makarantar tasu ma rashin jin suke yi a can. Kullum sai an yi kotu ga ƙararsu da ake kawo mata. Amma babansu sai ya rufe ido ya ce ƙarya aka yi musu. Ita kam ta rasa ma yadda za ta yi don koda ta tsawatar musu ba sa ji. Tun daga nan su kuma ba su kuma haifar wasu ba, hakan ne yasa yake ƙara ninka soyayyar da yake yi musu. Suna cikin shekara ta 5 tafiya ta kama Suna cikin shekara ta 5 tafiya ta kama maman nasu, an yi musu rasuwa a ƙauye za su je gaisuwa. Kasancewa ranar makaranta ce gashi suna jarrabawa yasa bata tafi da su ba, aka kai su gidan Ammi. Tabbas ajali in yayi kira dole a je ko babu ciwo. A hanyar su ta tafiya ko garin ba su ƙarasa ba suka gamu da accident. Gaba ɗayansu babu wanda ya rayu a cikin motar. Tashin hankali da ba a saka masa rana, gaba ɗaya sun girgiza da jin rasuwar tata ta farar ɗaya. Tunda aka kira su aka sanar da su magana accident ɗin suka taho hankali a tashe. Suna zuwa asibitin da aka yi musu bayanin suka tarar da asibitin cike da mutane. Duk 'yan uwan mamatan ne da aka kirawo a waya, waɗanda ba a samu a waya ba kuma aka sanar a gidan TV. Haka suka dinga amso gawa suka dawo gida. Na aka shiga kiran 'yan uwanta da sauran jama'a ana sanar da su rasuwar. Su kansu 'yan uwanta sun girgiza da jin batun hatsarin da suka yi. Sai gashi 'yan can gidan gaisuwar ma sai da suka taho nan ɗin, masu kuka na yi, masu jimami ma na yi. Kowa yaban Sahala yake yi don tana da kirki sosai, haka aka haɗa ta aka yi ta gidanta na gaskiya. Sai da aka sanya ta a kabari sannan Sale ya gama yarda ta rasu. Sai a lokacin ya ji wani abu ya zo ya tokare mai ƙirji. Gaba ɗaya alhini yake yi, gani yake kamar ba gaske rasuwar ta yi ba. Musamman in ya tuna ko da safe suna tare, ashe ganin ƙarshe suka yi mata, shi da yaran. Ji yake ina ma bai ta tafi ba, sai dai ya san ajali ya kira dole a je. Ko da ciwo ko babu ciwo. Duk wanda ya gan shi ya san mutuwar ta dake shi don idon shi ya kaɗa ya jawur. Ita kanta Ammi mutuwar matar ɗan nata ta girgiza ta. Ashe ran da ta yi mata da safe ta kawo yaran, ashe kallon ƙarshe ta yi mata. Haka mutane suka dinga shigowa suna yi musu gaisuwa don su ma 'yan gidansu marigayiyar duk sun zo nan ɗin. Shi ma a can waje yake ta karɓar gaisuwar, sai da wani ƙanin mai rasuwar ya zo sannan ya bashi mukulli don ya ɗauko su Hanifa daga makaranta. Sai da aka kawo su haɗa su yayi ya rungume su.
Yana kuka. Yana jin wani irin tausayin su na ratsa shi. Su kansu mutanen wajen da suka ga yaran har a zuciya sun tausaya musu, ganin sun rasa mahaifiyarsu tun suna ƙanana. Sai can tukunna ya miƙe da su ya shiga cikin gidan don kai wa Ammi su. Ita kanta bata kuma shiga tashin hankali ba sai da ta ga yaran. Nan ta haɗa su da ƙanwar maman nasu mai suna Hannat, amma an fi kiranta Hanal. Cewa ta yi ta je ta canza musu kaya, ta ba su abinci sai ta kawo su. Miƙewa Hanal ɗin ta yi ta kama hannunsu ta kai su ɗaki. Sai da ta fara yi musu wanka sannan ta shirya su. Idonta ne cicciko da ƙwalla ganin sai ƙiriniya suke yi, ba su san me ya faru ba. Shayi ta je ta haɗo musu, ta ɗauko biredi ta dawo ɗakin. Zama ta tana ba su a baki sai da suka ƙoshi. Sannan ta kawo musu suka fito kun Ami ta dawo da su. Nan fa aka ci gaba da karɓar gaisuwa har aka yi uku. Duk wanda zai buɗi baki sai dai ya faɗi alkhairin Sahala. Haƙiƙa ta samu shaida mai kyau, sai dai fatan mu ma in tamu ta zo ya sa mu cika da imani. Sai da aka yi bakwai sannan mutane suka ɗan watse. Ita ma Ammi a washe gari ta fara shirin komawa gida. Nan ta fara haɗa kayanta da na su Hanif. Shi kuwa mamaki ne ya kama shi ganin tana haɗa kaya har da nasu. Ammi, ina za a kai su kuma na kin haɗa musu kaya? Ya tambaya. Eh, guna za su koma da zama ai. Ta ba shi amsa. Ai na zaci a nan zaki bar su gurina, zan kula da su sosai a nan ɗin. Ɗagowa ta yi ta kalle shi sannan ta ce, kai ma dai ka san hakan ba zai yiwu ba. Ta yaya za ka iya renon yara ƙanana kamar waɗannan? Ai renon su dole sai mace. Kuma an bar su a nan kai ya za ka yi da aikinka? Ta jefo mai tambayar. Amma ai mai aiki zan ɗauko, ‘yar aiki, na san za ta taya ni renon su. Amma ni na fi son ganin su a gabana. Wani kallo ta yi mai sannan ta ce, lallai Sale, har yanzu wautar ɗan fari bata sake ka ba. To in ba wauta ba ka taɓa ji inda aka kawo ‘yar aiki a gida ba matar gida? To ni ba za a yi wannan shirmen da ni ba. Kuma gani ina raye amma a ce sai wata za a ɗauko ta yi renon su? To sai dai ka yi haƙuri don dole ne zan tafi da su gidana. In ya so sai ka dinga zuwa kana ganin su. Zai kuma magana ta dakatar da shi sannan ta ɗauki namijin ta kama hannun macen suka fita. Bin bayan su yayi da kallo yana jin in ban da Ami ba wanda ya isa ya raba shi da yaran shi. Yana ji aka tayar da mota aka fice. Ya san su Amin ne suka tafi. Komawa ya zauna yana jin raɗaɗi a zuciyar shi. Ji yake kamar farin cikin shi aka ɗauke gaba ɗaya. Ko rasuwar matar tashi bai ji zafin da yake ji a zuciyar shi ba kamar wanda yake ji yanzu da aka ɗauke yaran daga gaban shi. Haka ya zauna yana ta tunane-tunane har dare. Kewarsu ce kawai ke ta duƙuƙusar zuciyar shi. Ko da ya kwanta bacci haka ya dinga juye-juye, baccin ya ƙi zuwa. Sai can dare tukunna baccin ya sace shi. Ai kuwa a baccin ma mafarkinsu ya dinga yi. Ai fa gari na wayewa ya fice ya tafi gidan Ammi. A lokacin ko tashi ba su yi a bacci ba ya diro gidan. Mai gadi na ɗakin shi ya ji bugun gate. Tasowa yana tunanin waye da sassafen nan. Mamaki ne ya kama shi ganin Sale. Matsawa ya ba shi hanya yana yi mai sannu da zuwa. Amsawa ya yi sannan ya shige ciki. Shi kuwa rufe gate ɗin yana tunanin ko lafiya? Su kuwa kai tsaye ciki ya shiga, tsayawa yana ta doka sallama. Ammi ce ta taso ta fito don dama idon ta biyu, don in dai ta yi sallah ba ta komawa bacci. Ba ta yi mamakin ganin shi ba don ta tabbatar 'ya'yan shi ya biyo. Ƙarasa shigowa ya zauna a kujera sannan ya soma gaishe ta. Amsawa ta yi fuskarta babu yabo babu fallasa. Gani ya shiru ne ya sanya ta ce, su waɗanda ka zo gurin nasu ma ko tashi ba su yi ba, sai dai ka jira su tashi ai. Kai ya sosa yana jin kunyar gano shi da ta yi, tashi ta ta koma ɗaki ta bar shi a gurin. Shi kuwa miƙewa ya akan kujera, a take bacci ya ɗauke shi don daman bai samu bacci jiya ba. Ko da Ammi ta fito ɗaura abincin abin kari, girgiza kai kawai ta yi, gani yana bacci. Lallai Allah ne kaɗai ya san irin son da yake yi wa 'ya'yan nashi. Tana kicin ɗin ta kusa kammalawa ta ji burintinsu. Fitowa suka yi daga ɗakin suna zuwa falo suka ga abban nasu na bacci. Ai kuwa da gudu suka haye kanshi suna tsallen murna. Can cikin bacci ya ji ana ta murmusa shi. A hankali ya buɗe ido, ganin su ne ya sanya ya saurin wartsakewa don sai yanzu ya tuna a inda yake. Tashi ya riƙe su ya haɗa ya rungume su a jikin shi yana jin wata kewar su kamar ya shekara bai gan su ba. Ko da Ami ta fito ta gan su haka ba ta yi mamaki ba. Sanda ta kammala breakfast suka yi zaman karyawa, a nan ma sai da ya roƙi ta bashi su. Ta ce ya ma daina yi mata magiya don ba za ta bashi ba. Haka ranar ya wuni a gidan sai dare ya tafi. Ai kuwa a washe gari ya tattaro kayan shi shi ma ya dawo gidan. Mai gadin ma sallamar shi ya ce in ya dawo zai neme shi a waya. Haka ya koma gidan Ammi da zama don ba zai iya nisa da 'ya'yan nashi ba.
Yau masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba don jin yadda za ta kaya a cikin wannan labari. Mun gode.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci. Ku huta.